Da ku shiga. Man mata walam yaghzu walam yuhaddis nafsahu bil ghadwi mata ala shu'batin min an-nifaq. Duk wanda ya mutu bai yi jihadi ba, bai kwadaitar da kansa idan jihadin musulunci ya tashi bisa tsari, ba bisa ta'addanci ba, ina fata an gane, to ya mutu akan reshe na munafurci. Ina fata an gane. Sadaka jihadi na nan a cikin musulunci har zuwa ran tashin alkiyama. Sadaka idan an samu jagoran musulmi, shugaba musulmi wanda yake tabbatar da jihadi, to wajibi ne, dole ne a yi masa mubaya'a, a kauda mene? A kauda kafirci da mene? Da mushrikanci a doron ƙasa, a kafa daular musulunci. Saboda shi yasa ba za mu gushe ba muna kira duk wani musulmi in ya samu dama a matsayinsa ya samu gwamna ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisa, to ya tallata shari'ar musulunci. A matsayinka na gwamna, ka shigar da addini da mene? Shari'ar musulunci. Ka yi alal akalli ka samu abin da zaka mene? Zaka kafa hujja a gaban Allah madaukakin sarki, ka tsira. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka jihadi na nan, amma ba bisa zafin kai ba, ba bisa wato ainihin rashin tsari ba, ba bisa rashin sanin ya kamata ba. Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. Saboda haka musassakatul dajjali, ya kamata ka sani shari'ar musulunci kuma Ahlus sunna su ba 'yan ta'adda ba ne. Mun sha baka ba abin nan. Wai shine wai in banda Najeriya ma, ka dubi mutum mara mutunci, mara arziki irin musassakatul dajjal, wai shine ambassador of peace wai akan wata ƙungiya wai a Najeriya. Mutumin da aƙidarsa ita ce aƙida ta farko da ta fara haɗa mene? Yaƙin ta'addanci a Najeriya. Wai kuma a lokacin da yake kira zuwa ga zaman lafiya, a lokacin da kuma yake cunna Ahlus sunna su kama faɗa da Kiristoci a Najeriya. Ya haɗa kai da kan, ya haɗa kai da wani, da rubabbun yan Tijjaniya da wasu rubabbu cikin Ahlus sunna yan neman kuɗi. Ya haɗa kai da su da sunan mene? Da sunan wai me? Wai a zo a haɗa kai akan addinin musulunci dan a yaƙi Ahlus sunna. Ahlus sunna sun fi ƙarfin ka. Wallahi tallahi. Saboda yana magana ne akan Izala. Ita Izala, waye shugaban da ya kungi da ya kafa ta ne kam? Ba Sama'ila Idris ba ne? Sheikh Sama'ila Idris ba tsohon soja ne da ya ajiye bindiga ya kama da'awa. Amma a da'awarsa ka taba jin ya gwada wani da bindiga? To shine mai da'awar zaman lafiya, da'awar Ahlus sunna kenan. An masa ta'addanci, sun je Yalwan Shandam, sun tafi mene? Sun tafi wa'azi, aka buɗe musu wuta. Amma ka faɗi ya ɗauki sanda ko mene, ko takobi akan wani? Ƙara suka yi, suka ɗauki mataki. Kuma mu ne zaka zo kana ce yan Ahlus sunna ne yan ta'adda. Ƙarya kake yi, musassakatul dajjali, ƙarya kake yi. Ahlus sunna duk Najeriya ba wanda ya kai Ahlus sunna son zaman lafiya. Kuma wallahi summa tallahi summa billahi, kai da ka san Ahlus sunna yan ta'adda ne, wallahi baka isa ka kafa kyamarar ka ba. Baka isa ba, wala baka isa ba. Shine duk lokacin da wata da'awa ta ta'addanci ta taso, suwa suke tunkaranta? Malaman Ahlus sunna ne. Mu muke sadaukar da rayuwarmu domin al'umma su rayu. Sheikh Jafar ya sayar da rayuwarsa ne wajen yakan Boko Haram. Aka yi ajalinsa. Albani Zaria ya sadaukar da rayuwarsa ne wajen yakan mene? Boko Haram da ta'addanci da zalunci. Tauhidi. Yayi munazara, muƙabala ta shaƙe. Muƙabala ta ƙure wa shugaban 'yan Boko Haram idan ba dakta ba. Kuma daga baya suka zo shin da aka yi a ina? A Maiduguri. Ka kawo huduban malamin ɗariƙa mutum ɗaya tak da ya hau mimbar ya ce abin da suke ta'addanci ne. Matsorata kawai. Shine. To kuma shine kuma zaka zo kana cewa wai Ahlus sunna su ne yan ta'adda. Ƙarya kake yi. Wallahi babu da'awar da take kwantar da hankalin jama'a ta hana tashin hankali irin da'awan Ahlus sunna. Abubuwa nawa aka mana, cin fuska nawa aka mana. Yanzu ga malamin su sarkinsa ake yi, tuhumarsa ake yi, sojoji ko kuma hukuma suka yi sama da shi saboda mene? Yunkurin mene? Juyin mulki ake zarginsa da shi ko? Ana zarginsa ne bisa alaƙar shi da wayannan mutanen aka kama shi. Me suke faɗa? Malaman su suke faɗa cewa suka yi yayi furi ko da su tada hankali. Wallahi inda wani Ahlus sunna ya faɗi wannan maganar, da yanzu wani abu ake bata din yanzu. Mu mun taɓa cewa wa gwamnati cewa a yi kasa in baka ba da mu tada hankali. Cin kashin da kuke mana ma ai kun san mu ba masu tashin hankali ba ne.
A nan garin, ɗaya daga cikin shehunan garin nan wanda ya mutu da diwani a bakinsa, fitowa ya ce za su rusa gidan malam, za su rusa masallacinsa, za su zo su mene, su kashe shi. Me aka masa? An kama shi da muka kai karansa? An ɗauki mataki a kansa? Duka wannan ba zaman lafiya ba ne a wajen ka, musassakatul dajjali. Wannan ba zaman lafiya ba ne a wajen ka. Wallahi, wallahi, hukumar Najeriya ita kanta ta san wallahi ba mu ta da hankali ba ne ba. Wallahi da a ce malaman Ahlus sunna masu tada hankali ne, wallahi da yanzu ma, da lokacin da Albani Zaria yake ran, irin cin kashin da aka masa, wallahi da Zariya ba ta zaune lafiya. Amma ka yi danne. Akwai lokacin da rigima ta barke tsakanin 'yan Shi'a da Sarkin Zazzau, aka dunkula maganar, aka dunkule ta, aka ce da Albani Zaria ne. Aka yi shari, daga bayan sai warware abin, ya ce a'a. Yawa, ba haka ba ne ba. Sharri iri nawa, kamu iri nawa, kazafi iri nawa. Saboda haka musassakatu dajjali, kwangilan da ka ɗauko, da ikon Allah, Allah zai yi maganin ka insha Allahu ta'ala. Yawa, insha Allahu ta'ala, da sannu za ka yi mummunan ƙarshe. Yawa, kuma mangara yanzu muka fara mangaran ka. Eh, za mu mangare ka da kyau sosai, ƙwarai da gaske. Ai mun jima da tura maka sako, ka zo a zauna da kai mana, ka zo a zauna da kai mana. Malamai nawa suka tura maka sako? Shine malamai nawa? In ce zaman Katsina tafi ƙarfin ka saboda muƙabala yanzu. Shine kai kana tsoron muƙabala. Kai yanzu mutumin da yake tallata aqidarsa, ta ina zai je tsoron muƙabala? Ko yanzu ba tsoron muƙabala. In dai akan aqidar mu ne, ko da yaushe ka taso za mu zauna mu yi karatu, mu tattauna da kai akan abin da muka fahimta. Dama kai da aqidar ka an bi ka ta ƙasa ya gagara, an kira ka ya gagara, an bi ka a gwamnatance ma ka zo a zauna da kai ya gagara, sai gudu kake ta yi. Ya tabbata kan ƙarya kake. Saboda haka Ahlus sunna aqidar mu ita ce aqidar gaskiya, kuma akan ta muke, kuma akan ta muke so Allah ya karɓi rayuwar mu. Saboda haka ana jihadi amma ba ta'addanci ba. An gane wannan dai yana cikin abubuwan da yake kawowa. Yana cikin abin da yake kawowa wannan hadisin, wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu yake faɗa, yake cewa umirtu an uqatila an-nas. Allah ce, manzon Allah yake faɗa, an mun umarni da in yaƙi mutane hatta ya kulu, har sai sun ce la ilaha illallah, su ce la ilaha illallah. Ka gane, manzon Allah ya ce an mun umarni, faqatil fi sabilillah la tukallafu illa, amma wa harritil mu'minin. Shi annabi ne aka kallafa masa abin kufa, sai daga baya tukunna ku kadaitar da ku aka yi, aka ce wa harridil mu'minin shine. Amma shi annabi fa, shi wajibi ne a kansa. To sai ka tuna cewa wani irin jihadi ake nufi? Mutum ɗaya na jihadi ne? Ana nufin ya koyar da su, ya ilmantar da su. Akwai dawabi da ka'idodi na jihadin kafin a shiga, saboda sai mutane sun rayu tukunna ake mene, ake yin addinin. In mutanen sun mutu, to waye zai addinin? Dole shine abin da Kiristoci ake amfani da shi ake bata musulmai a wajensu. Ku tsaya ku fahimci addinin musulunci a wajen malaman Ahlus sunna, shine za ku san musulunci na asali. Shine Allah ya sa mu gane. Saboda haka yake cewa fa idza qaluha, in sun fada, to asamu minni dima'ahum, jinin su ya katangu daga gare ni, za a tsare jinin su kenan, wa amwalahum, da dukiyarsu, illa bi haqqiha, sai dai da haƙƙi. In mutum ya kashe, a kashe shi, ko kuma yake ba da zakka, a matse shi a karɓa. Kuma karɓan zakka, shi zakka ana bayarwa ne idan mutum wato ainihin abin da yayi ya kai nisabi. In ya kai nisabi, to shine sai a karɓi zakka. In kasuwanci ne, sai shekara ta dawo ta zagayo akai. Nisabin wannan lokaci na ga menene? Miliyan nawa ne? 12 ne ko 13 ne? 17 ne ko? Miliyan 17 da nawa, malam? Ka eh, lalle ranar ka bincika kenan, ya kai 17 ko? To kaga miliyan kusan 17, sai kana da miliyan 17 kana kasuwanci da shi, shekara ya zagayu a kansa kana kasuwanci, to shine sai ka yi mene? Ka buga shi into 40, sai ka cire kaso ɗaya sai ka bayar. Kuma wai da aka tattara ne ka hau ka miƙa ladan ka kai wa Allah? A'a, mutane dai na cikin garin nan su aka ce ka ba su, talaka dan uwanka, talaka makwabcinsa, makwabcinka, ko kuma wanda anguwa ya haɗa, shi ake so ka bashi. Shine fa zakkan, ba wani abu ba. So saboda haka wannan shine, idan ka ki sai a matse ka, sai a karɓa.
An ji wannan? Allah ya samu gane. Mala ya ce anna shirka akbarul kaba'ir. Shi shirka shine mafi girman laifi da Allah madaukakin sarki baya so a masa. Kana sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu yake faɗa, ya ce ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir. Allah ya ce ashe, manzo Allah ya ce ashe baran baku labarin wato ainihin mafi girman laifi ba? Kulna, suka ce, muka ce bala ya Rasulullah, ya manzo Allah, ka gaya mana. Kana sai ya ce al ishraku billahi, yin shirka wa Allah, wa uququl walidain, da saba wa iyaye guda biyu, mahaifi da mahaifiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisi a sahihul jami, ya ce salasu da'awat mustajabat, ya ce addu'o'i guda uku Allah na karɓa. Da'awatul walidatu li waladiha, addu'an da uwa za ta yi wa ɗanta ko uba yi wa ɗansa. Sannan wa da'awatul musafir, da addu'an matafi, wa da'awatul mazlumi, da addu'an wanda aka zalunta. To saboda haka shi yasa magabata da idan suka tashi da su yi tafiya, in suka tashi suna da wata buƙata, sai su kulla tafiya akan hanya, sai su yi addu'a. Manufar shine akan hanya Allah na karɓan addu'a. An gane? Kazalika kuma bayan haka addu'an mahaifiya. Ka tashi da aka kulla wani kasuwanci, kana fatan Allah ya riƙa ma, ko ana rige rigen promotion a ma'aikatanku, ka tura takardanka, sai ka samu mahaifinka ka ce umma a samu addu'a ko baba a samu addu'a. Ka je ka sa ka sayi kazanka mai rai na gida, malam, ka je ka sa a mata farfesu, ku zo ku zauna, ta gama ci, ga maltinanta a gefe, ba fa gora ba, yawa, ta gama kuma ka dunkula mata 10,000 ko 5,000, ka ce to gashi baba a samu addu'a, muna neman promotion. Ka ga ikon Allah, lokacin da za ta daga hannu ta ce ya Allah ɗanawa ne, to sai ka ga buƙata ya biya cikin sauƙi. Ina fata an gane. Mun yi magana wancan satin, ya kamata gaskiya matasa su gyara mu'amalar su tsakaninsu da iyaye. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa gaba ɗaya. Wannan shine kalama Ibn al-Qayyim rahimahullah. Ibn al-Qayyim yake faɗa, ya ce akhbara subhanahu, Allah ya ba da labari ne, annal qasda bil khalqi wal amri, abin da ake nufi da halitta da kuma wato gudanar da al'amari, ai an yi urafa bi asma'ihi, cewa Allah Maɗaukakin sarki ya halicci mutane ne kuma yake gudanar da al'amuransu, ya halicce su ne an yi urafa bi asma'ihi, dan su san shi da sunayensa, wa sifatihi, da siffofinsa. Ina fata an gane. Wa yu'bada wahdahu, kuma su bauta masa shi ɗayan ɗaya, kar su haɗa shi da wani. La yushraka bihi, kar su masa shirka da komi. Wa an yaquma an-nasa bil qist, kuma mutane su tsaya da adalci. Kai adalci, i'dilu huwa aqrabu littaqwa, wa huwa al-adlu alladhi qamat bihi as-samawati wal ard, saboda da adalci sama da ƙasa ta tsaya. Kama kana ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, ya ce laqad arsalna rusulana bil bayyinat. Allah ya ce haƙiƙa mun turo manzanninmu bil bayyinati, da hujjoji bayyanannu, wa anzalna ma'ahum alkitab. Allah ya ce muka saukar musu da littafi, mun saukar tare da su akwai littafi, shine at-Taura, Injila da Zabura. Wal mizan, Allah ya ce kuma sannan mun saukar musu da adalci. Sai Allah ya ce li yaquma nasu bil qist, domin su tsaya su yi hukunci wa mutane bil qist, da adalci. Wannan dalilin ya saka fa akhbara subhanahu annahu arsala rusulahu, Allah sai ya ba da labarin shi ya turo manzanni, wa anzala kutubahu, kuma shi ya saukar da littattafansa, li yaquma an-nasu bil qist, domin ai hukunci wa mutane da adalci. Wa huwa al-adlu, shine adalci. Wa min a'zamil qisti, babu mafi girman adalci a duniya irin at-tauhid, irin tauhidi. Kadaita Allah shine mafi girman adalci. Duk wanda bai iya kadaita Allah shi ɗayan ɗaya ba, to ba zai iya maka adalci a cikin rayuwarsa ba. Ina fata an gane. Ba zai iya ba. Ko ka samu yana da ɗan adalci na rayuwa kaɗan, yana da mu'amala na rayuwa, amma sai ka samu akwai inda yake da zalunci. Kamar yadda Allah ya yabe su, wa min ahlil kitabi man in ta'amanuhu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanuhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi. Amanan sa daban, amma rashin adalcin sa kuma daban. Daga cikin su akwai wanda ka bashi amana ba zai ci ba, amma kuma ya tsaya maka da adalci ba zai yiwu ba, na da matuƙar wahala. Saboda kaga amana daban, adalci ne, adalci daban. Kana iya samun kafiri bayi da tauhidi amma na da riƙon amana, amma ya maka adalci 100%, kai, da wuya, da wuya, da wuya. Allah ya sa mu gane. Wannan kenan. Saboda haka malam ya ce shine abin da ake nufi mene at-tauhid, kadaita Allah shi ɗaya shine mafi girman adalci. Wa huwa ra'sul adli, shine kwaloluwan adalci, wa qiwamuhu, da kuma tsayuwarsa.
Wa inna shirka zulmun, shi shirka zalunci ne. Kama kana ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, inna shirka la zulmun azim. Allah ya ce babu shirka, babu shakka shirka ita ce mafi girman zalunci. Fa shirku azlamu zulmu, shirka ita ce mafi girman zalunci, ita ce mafi zaluncin zalunci, mafi duhun zalunci. Wa tauhidu a'dalul adli, tauhidi shine mafi girman adalcin adalci. Fama kana ashadda munafatan li hadha al-maqsud, ya ce dukkanin wanda ya kai makura wajen tunkuɗa wannan manufar, fa huwa akbarul kaba'ir, to ya shiga mafi girman laifi a wajen Allah. Duk wanda bai tsada tauhidi ba, ba zai iya maka adalci ba. Shi yasa da kaga ko a ma'aikata aka ce maka waɗannan ɗaliban Dutsen Tanshi ne, to ya kaga daban suke. Ko a kasuwa ce a ku basu ɗaliban malam ne. Yawa, ba haka ba ne malam? Saboda iya gaskiya da gaskiya aka sani. To ka guji zalunci dan Allah. Idan kana ɗalibi na tauhidi, ɗalibi na Dutsen Tanshi, ɗalibin da yake siffantuwa zuwa ga sunna, dan Allah ka yi gaskiya, kar ka ci amana, kar ka dinga ha'inci a kasuwancinka, kar ka dinga ƙarya, kar ka dinga wato ainihin cin amana. Ka tsayu akan gaskiya da gaskiyar da aka san ka da ita. Ko yaya za a yi, mutum ya zo sayan abu a wajen ka, waya ce ta ci mouthpiece, ka dan lalaba ta ne, ka ce masa ta ci mouthpiece, gyara muka mata, nawa za ka saya? Quite alright. Kaga yadda Allah maɗaukakin sarki zai daga kasuwancinka. Sai kaga an ta mutane za su taso daga ƙauye, sai a ce ku nemi wane, shi kaɗai ne yake faɗan gaskiya a kasuwar. Ko ba ku gane ba? Sai kaga kwastomominka a kullum ƙaruwa suke yi. In ka zamo azzalumi, ga gemu, ga dangalallen wando, ga zalunci, ka shiga uku. Yawa, kuma ka ci amanan addinin musulunci. Ka dinga faɗan gaskiya duk abin da za ka yi, banda yawan rantsuwa a mene, a kasuwanci. Wallahi na da kyau, wallahi kaza kaza, wallahi ni ma ɗan 500 na bi. Ka ji tsoron Allah. Shine ba wani magana, ba maganan mene rantsuwa harkan kasuwanci. Zai saya kawai, eh, kuɗin kaya na ₦10,000, nawa ka rage? Dan baka 8,000, ba zan iya sayar ma ba, ƙara 1,000 in sayar ma. Shikenan. Ba wani wallahi tallahi ni ma 200 na bi a ciki, alhalin kuma 3,000 ka bi. Wannan ba daidai ba ne, mu gyara ɗabi'un mu malam. So tauhidi yana shiga ko ina ne malam. Yawa, saboda haka mu gyara ɗabi'un mu kamar yadda kullum muke faɗa. Kana so ka zama ɗalibin tauhidi, to mu ganka da littafi. Shi ɗalibin tauhidi ba ɗan sauraro ba ne, da littafinsa ne yana bi. Ka nemi littafi, ka nemi littafi. Yawa.